Bismillahir Rahmanir Rahim. Kasida kan ilimi mai taken "Ilimi fitilar rayuwa", daga bakin Injiniya Dr. Kabir Ahmad Abu Bilal, Electrical Engineering, Ahmadu Bello University, Zaria. Bismillahi Allah wahidun, sarki tabara gwani ɗaya, shi ya gabas, shi ya kudu, shi ya ƙasa da samaniya, ya tafi da komai shi ɗaya, aikin shi shine gaskiya. Ya zaljalalu tabaraka, shirye mu kan bin gaskiya, kare mu yin da na sani rayuwar mu ko da sau ɗaya. Ilmi fitilar rayuwa, mai shi ba zai tozarta ba, ya tafi da komai shi ɗaya, baya buƙatar agaji. Shi ya halittu ne duka, baya kwacewa ya gaji, ya halicci kowa shi ɗaya, komai da komai don kuji. Ya mai gabas mai yammaci da samaniya gun girgije, samadun waliyul muminin, Allah gwani mai agaji. Ilmi fitilar rayuwa, mai shi ba zai tozarta ba. Tsira aminci su duka ga rasulu manzon gaskiya, manzo Khalilullahi ne, aikin shi shine tarbiya, bauta ga Allah wahidun da gujewa kayan duniya, da kira ga bautar wahidun ga dukan mutanen duniya, kyauta gare shi Muhammadu ga dukan mutane bai ɗaya. Ilmi fitilar rayuwa, mai shi ba zai tozarta ba. Ya ɗan Amina Muhammadu, manzo Rasulullah gwani, sauƙi ga dukkan ɗan adam, ya zo da dukkan magani, ya kirayi dukkan duniya, sambin shi ba da na sani. In ka riƙe shi Muhammadu, kai za ka zamto mai gani. Dangi mu bi shi gaba ɗaya, mu guje wa yin da na sani. Ilmi fitilar rayuwa, mai shi ba zai tozarta ba. Tsira ga Ali Muhammadu, su ne fitilar duniya. ‘Ya'yan Rasulullahi duk su ne mabuɗin gaskiya. Sannan iyayen muminai mata ga khairul anbiya. Mu haɗa da jikoki nasa, su ne tafarkin shiriya. Mu kusanci son zuriya ta sa, shi ne fa babbar kariya. Ilmi fitilar rayuwa, mai shi ba zai tozarta ba. Yadda ta Allah wahidun ga dukan sahabbai bai ɗaya, su ne sahabban Mustapha, ya ba su dukkan tarbiyya, sun samu yardar Khaliku, a cikinsu ba mai bauɗiya. In dai ka ƙi su a rayuwa, kai za ka taɓe kai ɗaya. Ya ɗan uwa mai hankali, sam kar ka ƙi su ka sha wuya. Ilmi fitilar rayuwa, mai shi ba zai tozarta ba. Bayan sahabban Mujtaba, zan gaida manyan maluma, domin fa su ulama'una su ne fitilar al'umma, sun gaji ilmul anbiya, ka ruƙe su yau ka sha zuma. Allah ta'ala mai sama ya ɗaukaka ulama'uma. Ya ɗan uwa, in ka kula yau, ilmu shine ni'ima. Ilmi fitilar rayuwa, mai shi ba zai tozarta ba. Don shi sani gun ɗan adam shine fa gadon Adamu. Farko fa dukkan mala'iku sun sujjada gun Adamu. Sirri na wannan sujjada, daraja ta ilmu ga Adamu. Duk ɗaukakar wani ɗan adam ba ta kama da ta alimu. Don ɗaukakar ka a duniya, biɗi ilmi gune alimu. Ilmi fitilar rayuwa, mai shi ba zai tozarta ba. Ilmi na addini kuma shine a farkon wajibi. In babu ilmin wajibi, lallai fa shirme za ka bi. In ka bi shirme duniya, lahira azaba wajibi. Ilmi fitilar rayuwa, mai shi ba zai tozarta ba. Ilmi na Ƙur'an, ɗan uwa, shine a farko zahiri, sannan hadisin annabi shine kabi ne duk gari. Na ukun fiƙihun malamai, shi za mu je mu yi nazari. Ilmi fitilar rayuwa, mai shi ba zai tozarta ba. In mun yi ilmi mu duka, imani zai zam ɗaukaka. Maƙiyanmu ko da sun yawa, Islamu zai san haɓaka. In mun ka koma lahira, aljannu za mu ɗaukaka. Ilmi fitilar rayuwa, mai shi ba zai tozarta ba. Sannan da ilmin zamani ga dukan musulmin duniya, fanni da fanni duk mu yi, domin fa zai zam kariya. In ka yi dubin duniya, mai ilmu shi ke dariya. Ilmi fitilar rayuwa, mai shi ba zai tozarta ba. Innamal a'malu biniyyatin, duk sai ku zo ku ji bawuya. In za ka ilmin zamani, ka yi niyya mai kyau ɗan uwa.
Rashawa da cin hanci duka su ne fa tushen bauɗiya. Ilimi fitilar rayuwa, mai shi ba zai tozarta ba. Fanni da fanni, ‘yan uwa, su ne fa yanzu zan faɗa. In ka ji fanni, ɗan uwa, lallai ka dage gun biɗa. Duk mai kuzari gun biɗa shi za ya samu ba faɗa. Ilimi fitilar rayuwa, mai shi ba zai tozarta ba. Fanni na farko, ‘yan uwa, shi ne fagen injiniya. Domin fa shi injiniya na taimako nan duniya. Ƙarfi da ƙarfe zai haɗa da nufi na gyaran duniya. Ilimi fitilar rayuwa, mai shi ba zai tozarta ba. Sashi na farko zan faɗi na electric engineer, mai ƙere-ƙere daban-daban kayan wuta injiniya. Kaya na sadarwa duka ga electric engineer. Ilimi fitilar rayuwa, mai shi ba zai tozarta ba. Mai bin shi, ya ku ‘yan uwa, the mechanical engineer. Jirgi da mota su duka aikin shi ne injiniya. Babur da tantan shi yake wannan gwanin injiniya. Ilimi fitilar rayuwa, mai shi ba zai tozarta ba. Sai ɗan uwan shi na nan kusa, civil, gwanin injiniya. Da gida da titi, ‘yan uwa, shi yayi gada injiniya. Dukkan muhalli shi yake, gaishe ka dai injiniya. Ilimi fitilar rayuwa, mai shi ba zai tozarta ba. Zan ambato babban gwani, water resource engineer, mai tattali na ruwa duka, noma da sha injiniya. Shi ke kula ya yi tattali na duka ruwayen duniya. Ilimi fitilar rayuwa, mai shi ba zai tozarta ba. Ga jarumi yau zan faɗa, metallurgical engineer. Dukkan ƙarafan duniya zai sarrafa injiniya. Ƙarfe da amfani yake, aikin shi ne injiniya. Ilimi fitilar rayuwa, mai shi ba zai tozarta ba. Sai ɗan uwa mai agaji, agricultural engineer. Kaya na noma shi yake domin fa gyaran duniya. Noma na zamani duka ya taimaka injiniya. Ilimi fitilar rayuwa, mai shi ba zai tozarta ba. Sai chemical engineer, manya a gyaran duniya. Fetur, kalanzir, chemicals ya sarrafa injiniya. Gaishe ka dai injiniya, manya mazajen duniya. Ilimi fitilar rayuwa, mai shi ba zai tozarta ba. Sannan surveyor, ‘yan uwa, mai auna fuskokin ƙasa, ya faɗi ina za a yi gini da dukan bayanai zai tusa. Gaishe ka gwarzo surveyor, gaishe ka dai masanin ƙasa. Ilimi fitilar rayuwa, mai shi ba zai tozarta ba. QS surveyor, ‘yan uwa, mai tattali da ƙididdiga. Kayan gini duk ya sani, da kuɗinsu duk zai bubbuga. In ya faɗa ba kuskure, domin da ilimi zai buga. Ilimi fitilar rayuwa, mai shi ba zai tozarta ba. Zan je wajen architect kuma, mai zane-zanen taswira, mai zana birni don gini, sannan ya zo ya yi fassara. Manya mazajen gaskiya, architect mazanin taswira. Ilimi fitilar rayuwa, mai shi ba zai tozarta ba. Na zo wajen ka geologist, mai bincike na ma'adani da ma'adanai na cikin ƙasa, in dai ya duba zai gani. Ilimi gare shi geologist, mai bincike don zamani. Ilimi fitilar rayuwa, mai shi ba zai tozarta ba. Na zo ga mai biology, masanin halittun duniya. Ga zoologist, ga botanist, duk 'yan gida ne bai ɗaya. Sun san halittun duniya don bincike kan juriya. Ilimi fitilar rayuwa, mai shi ba zai tozarta ba. Shi journalist, ya 'yan uwa, ilimin jarida shi yake. Aikin gidajen rediyo da talabijin duk sun suke. Ilimi na labarai duka sun tattara kuma sun riƙe. Ilimi fitilar rayuwa, mai shi ba zai tozarta ba. Amma fa lauya mun tuna dukkan shari'a ya sani. Ilimi na lauya, 'yan uwa, shi ma da amfaninsa ne. In mun sani, ya 'yan uwa, maƙiyinmu bai cutar wani. Ilimi fitilar rayuwa, mai shi ba zai tozarta ba. Ilimin accounting mun sani, fanni na ƙirgawar kuɗi. Shi ma mu yi shi da martaba domin fahimta na faɗi. In mun sani zai taimaka, za mu yi ta harkokin kuɗi.
Ilmi fitilar rayuwa, mai shi ba zai tozarta ba. Ilmi na nursing mun sani, fanni na jinya bai ɗaya. Duk mun sani yau nurse duka na taimakon mara lafiya. Shi ma mu yi shi mu ɗaukaka, jigo a kiwon lafiya. Ilmi fitilar rayuwa, mai shi ba zai tozarta ba. Na zo ga fannin pharmacy, mai ƙirƙirar magunguna. Ganye da tushe sun haɗa don ƙirƙirar magunguna. Mun gaida ilimin pharmacy, jigo a ilimin zamuna. Ilmi fitilar rayuwa, mai shi ba zai tozarta ba. Na gangaro gun likita mai taimako kan lafiya. Mun gaida doctor mu duka, gwarzo a fannin lafiya. Ilmi na doctor, ɗan uwa, ka biɗe shi ko ka sha miya. Ilmi fitilar rayuwa, mai shi ba zai tozarta ba. Sannan da vet mai medicine, likita na dabbobi duka. Don shi fa vet doctor kuma na duba dabbobi duka. Ya ƙirƙiro musu magani don lafiyarsu ta haɓaka. Ilmi fitilar rayuwa, mai shi ba zai tozarta ba. Na zo ga fannin harsuna, su ne fa language, ɗan uwa. Ga English, ga Arabic, ga Hausa, harshe mai yawa. Shi ilmu fannin harsuna na taimakawa mai yawa. Ilmi fitilar rayuwa, mai shi ba zai tozarta ba. Agricultural science, ‘yan uwa, ilmi na noman zamani. Kiwo da noma su duka in ka biɗa yau ka sani. Shi ma mu yi shi da azama domin don ci gabanmu a zamani. Ilmi fitilar rayuwa, mai shi ba zai tozarta ba. Archaeology ga history don bincike kan tarihi. Mai ilmu wannan ɓangare lallai fa zai san ainihi don bincike kan zamuna kai ilmi fannin tarihi. Ilmi fitilar rayuwa, mai shi ba zai tozarta ba. Biomedical engineer na taimako gun lafiya. Kaya na aikin lafiya, ƙira da gyara shi ɗaya. Dangi mu yi shi da azama domin fa gyaran duniya. Ilmi fitilar rayuwa, mai shi ba zai tozarta ba. Fanni na koyarwa kuwa, education, shi ma duk mu yi. Nazari a fannin ilimi lallai a dage ai ta yi. Na gaida malam ɗan uwa, ga ilmu ga kyan ra'ayi. Ilmi fitilar rayuwa, mai shi ba zai tozarta ba. Fanni na mulki, ‘yan uwa, administration ka gani. Ga business, ga public, dangi a mulkin zamani. Tafi je ka koya ɗan uwa, harka ta mulki ka sani. Ilmi fitilar rayuwa, mai shi ba zai tozarta ba. Computer science ma mun sani, ilmi na aikin rayuwa. Komai muke yau duniya aikin kwamfuta na yawa. Ya al'ummar mu, ku je ku yi domin fa sauƙi zai yawa. Ilmi fitilar rayuwa, mai shi ba zai tozarta ba. Science lab tech shi ma mun sani, aiki a ɗakin bincike. Ku mu yi shi shi ma ‘yan uwa don rayuwarmu ta haskake. Domin da amfani yake don lafiya dan bincike. Ilmi fitilar rayuwa, mai shi ba zai tozarta ba. Ilmi na lissafi kuwa, mathematics, shi ma duk mu yi. Shi ko statistics kuma na ƙididdiga shi ma a yi. Wannan fa fanni, ‘yan uwa, ku mu yi shi don kyan matsayi. Ilmi fitilar rayuwa, mai shi ba zai tozarta ba. Manya na al'umma kuma dolen ku aikin taimako. Yaran da ke ƙwazon sani, don Allah ku yi musu taimako. ‘Ya'yan talakawa kuma suke buƙatar taimako. Ilmi fitilar rayuwa, mai shi ba zai tozarta ba. In mun yi wannan agaji, gyara ga al'ummarmu ne. Ku sani fa ko da mun mutu ladanmu na nan adane. Hannunka mai sanda nake, aikinka na nan gunka ne. Ilmi fitilar rayuwa, mai shi ba zai tozarta ba. Refresher, ya ku ‘yan uwa, bankin karatun Zaria. Domin fa suke tallafi ga dukan mutanen Zaria. Sati Lahadi suke ta yi koyar da 'ya'yan Zaria. Ilmi fitilar rayuwa, mai shi ba zai tozarta ba. Muslim Refresher Zaria, tilas gare ni in gaida ku. Aiki kuke don al'umma, Allah fa ya datar da ku. Allah tabara Ubangiji roƙonmu zai saka muku. Ilmi fitilar rayuwa, mai shi ba zai tozarta ba.
'Yan uwa na MPD kuwa kun agaza fa a gaskiya, koyi da manya ya yi kyau, wannan fa ƙwazo ya biya. Dukkan mutanen Zaria kullum su ne muku godiya. Ilmi fitilar rayuwa, mai shi ba zai tozarta ba. Ni ne Kabir ɗan Amadu, jikan ɗan Mairam kunjiya. Baban Bilal da Khadijatu, Allah nake wa godiya. Allah ka gafarta mana da dukan musulmin duniya. Ilmi fitilar rayuwa, mai shi ba zai tozarta ba. Wannan ƙasida ta cika baitinta 50, ‘yan uwa. Allah ya sa ta tallafi gyaran tunanin ‘yan uwa. Tammat bihamdillahi, yau sai bisalam gun ‘yan uwa. Ilmi fitilar rayuwa, mai shi ba zai tozarta ba. Alhamdulillah.